Cewa babu wani yini da bayu suke wayuwar safiya face akwai mala'iku guda biyu da Allah ya wakilta ma kowanne daga cikinsu. Wayannan mala'iku aikinsu addu'o'i, guda yana addu'a ta alkhairi, guda kuma yana mummuna addu'a. Abinda ɗaya yake cewa, ya Allah, ka ciyar da wanda ke ciyar da dukiyarsa saboda Allah, wanda ke taimaka ma bayan Allah, wanda ke tallaha ma bayan Allah, wanda ke taimaka ma addini, ya Allah ka ciyar da shi maiwa, Allah ka mayan mai da abin da yake ciyarwa. Wannan ita ce addu'ar da wannan mala'iki yake yi. Guda kuma abin da yake cewa, ya Allah, ka ba wanda ke kamewa, wanda an marewaci, wanda baya ciyar da addini, baya ciyar da bayan Allah, baya ciyar da mabukata, bayan kuma Allah ya bashi arzikin, ya Allah ka ciyar da shi talafan, Allah ka ciyar da shi bala'i, Allah ka mayar da shi baya, Allah ka ainihin durƙusar da shi. Wannan ita ce addu'ar da wannan mala'iki yake yi. Ya ku bayan Allah, annabin da ya faɗi wannan magana, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Mu ta yau tana magana ne, ya ku bayan Allah, akan abin da ya shafi watan ainihin yin amfani da dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka domin taimaka ma bayan Allah mabukata da kuma taimaka ma wannan addini na musulunci. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah. Ku sani Allah yana faɗa a cikin littafinsa cewa ya ku wanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wadda a daidai. Idan za ku faɗi dumi magana, to ku yi ƙoƙari ku faɗi magana wadda a cikinta akwai alkhairi. Idan kuka yi wannan, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai gyara dukkanin ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, haƙiƙa wannan ya rabbanta kuma rabo wanda yake mai girma. Allah ya sanya mu cikin masu yi wa Allah da'a da manzansa. Ya ku ƴan uwana a cikin imani, ku sani musulunci ya kwaɗaitar, ya nuna akwai garaɓasa mai yawa, akwai alkhairai masu yawa ƙarƙashin yin sadaka da dukiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, da kuma ƙoƙarin tausaya ma talakawa, da ƙoƙarin sanya alkhairi a hannuwan mabukata da kuma talakawa. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, yana yabon bayan Allah da suke taimaka ma bayan Allah mabukata, yana yaba musu, yana jinjina musu, kuma yana gwada cewa lalle suna da kyakkyawan sakamako a wurin Allah. Don haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu zama cikin waɗanda Allah yake yaba da irin wannan yabo na Allah ya baka dukiya ka zamo kana taimaka ma bayan Allah, musamman irin halin da muke ciki a yau. Al'umma suna cikin matsala, al'umma suna cikin ƙangi, ko ina ya toshe, kuma bayan Allah suna da arziki waɗanda Allah ya ba wannan arzikin. Ku yi ƙoƙari wajen taimaka ma bayan Allah mabukata, ku yi ƙoƙari wajen taimaka ma wannan addini na musulunci. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kwaɗaitar da mu a cikin ayoyin Ƙur'ani wurare daban-daban. Daga cikinsu Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, dukiyoyin da muka baku. Allah ce to ku ciyar da bayan Allah da wannan dukiyoyi da muka baku, ku taimaka musu, ku kuranye musu bakin ciki, ku yassare musu, ku ainihin cire musu damuwa ta hanyar taimaka musu da ciyar da su daga wannan arziki da Allah ya baku. Min qabli an ya'tiya yawmun, tun gabanin wani yini ya zo. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama wannan yini, ya nakarar da shi, sai ce yawmun, wani yini na musamman wanda yake wannan yinin la bai'un fihi, idan an zo a wannan yinin babu saye da saisuwa, ba kasuwanci, ba cinikarwa, ba su mogal, ba duk wani aiki da zaka samu wani arziki. Neman arzikin ya riga ya yanke, neman dukiyar ya riga ya yanke. Yanzu kawai abin da zai amfane ka Shine abin da ka aikata da wannan kuɗin da ka samu a zamanka na duniya. Abin da kawai zai taimake ka ya agaza maka, ya shigar da kai cikin rahamarsa, shine abin da ka yi amfani da wannan dukiyar da Allah ya baka wajen sanya ta inda Allah ya ce ka saka ta. Wala khulla, kuma Allah ya ce a wannan lokacin babu kowace irin soyayya. Ƙauna da aka yi ta duniya da soyayyar da aka yi ta duniya gaba ɗaya ta riga ta yanke, sai soyayyar da an kai saboda Allah, sai haɗuwa ko alaƙa ta ainihin aƙida ko addini ko tauhidi. Wannan kaɗai ce Allah zai tabbatar da ita gobe alƙiyama, kamar yadda yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun, sai Allah ya ce illa al-muttaqin. Ko Allah ya ce masoyan juna gobe alƙiyama za su koma maƙiyan juna gaba ɗaya, sai Allah ya ce sai soyayyar da an kai saboda jin tsoron Allah. To wannan rana Allah ya ce babu soyayya, wala shafa'a, kuma babu duk wani ceto da kafirai suke tsammani daga allolinsu. Duk wani wanda yake tunanin zai samu ceto daga shehinsa ko wani ainihin muri ko wani babbansa ko wani wanda ya riƙe a matsayin Allah, to a wannan lokaci Allah ya ce babu wannan ceton. Wal kafiruna humuz zalimun, Allah ya ce kafirai a wannan rana su ne azzalumai. Allah ya kare mu. A wannan aya Allah tabaraka wata'ala ya kirayi masu imani, ya kuma umurce su da wani muhimmin aiki, shine sanya dukiyarsu don ciyar da ita saboda Allah, da ƙoƙarin sanya dukiyarsu don ciyar da ita don taimaka ma mabukata da miskinai da ainihin watan fuqara'u. Wannan muhimmin aiki ne Allah tabaraka wata'ala ya kirayi masoyansa, masu ƙaunarsa, wanda suka yi imani da shi. Don haka ya kai bawan Allah, in kana cikin masu kai imani da Allah, masu ƙaunar Allah, masu sauraron domin Allah, masu kuma biyar umarnin Allah, to ka zama masu ƙoƙarin taimaka ma wannan addini da kuma bayan Allah mabukata. Ya ku bayan Allah, a wani wuri Allah yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, anfiqu min tayyibati, ku ciyar daga abin da yake mai daɗi, ma kasabtum, abin da kuka nema da kanku, ku ciyar da shi, ku ɗauke shi ku bayar saboda Allah, don ciyar da bayan Allah. Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum, da kuma abin da muka ainihin fitan muku, min al-ardi, na daga ƙasa. Ma'ana ku ɗauki abin da kuka noma na abinci wanda kuke amfani da shi, ku ciyar da bayan Allah, musamman lokacin da ake cikin tsanani, lokacin da ake cikin yunwa. Ya ku bayan Allah, Allah yake cewa fattaqullaha masda'atu, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Sai Allah ya ce wasma'u, ku saurari dumin Allah, ku saurari maganar Allah, wa ati'u, kuma ku yi wa Allah da'a. Sai kuma Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, khairan lakum, ciyarwa khairan li anfusikum, wato lalle shine mafifici ga ainihin kawunanku, domin ciyarwar tana amfanin kawunanku ne, ku ne za ku samu sakamako a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, dukkanin waɗannan ayoyi da muka karanto, watan suna zaburar da mu, suna faɗaitar da mu ne dangane da yin amfani da dukiyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka domin taimaka ma mabukata da bayan Allah da kuma wannan addini, don ka zama gata gare shi. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka aiko muna, wanda aka ce mu yi koyi da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya ce ya fi kowa kyauta, ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa kyauta, mutum ne mai kyauta, kuma aka ce mu yi koyi da shi, mu zama masu alkhairi, mu zama masu kyauta. Kuma a lokacin da ya fi kowane irin lokaci kyauta shine lokacin ainihin lokacin Ramadan, lokacin da yake ganawa da Jibrilu alaihi salatu wassalam. Kai mai ba da labari yake cewa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi iskan da aka aiko kyauta. Ka san idan iska ya zo, za ka tarar da ko'ina a cikin ɗaki ƙura, ƙuriyar ɗaki ƙura, ko'ina iskan zai tura, zai aika wannan ƙura ko wannan ainihin ƙasa. To iskan da kake gani, manzon Allah ya fi wannan iska watsa alkhairi idan manzon Allah na da shi. To me ake nufi da wannan kissa da aka bamu? Ana gwada mana cewa wannan da yake kuduwa a gare mu, wannan da aka ce mu yi koyi da shi, ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa kyauta. To mu yi koyi da shi, ya ku bayan Allah. Mu zama masu kyauta, mu zama masu alkhairi, mu zama masu watsa alkhairi a cikin bayan Allah. Wannan shine abin da yake nuna cewa lalle ka yadda Annabi Muhammad manzan Allah ne, ka yarda da manzancinsa, ka yarda da ainihin annabtarsa. Wani mutum ya zo inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Ya roƙi manzon Allah, ya gada manzon Allah yana cikin matsala, yana cikin wani hali. Manzon Allah ya bashi kyautar ainihin watan dabbobi, ya bashi kyautar dabbobi, ya bashi tsakanin wasu duwatsu guda biyu, ya bashi kyauta. Masu ba da tarihi suke cewa manzon Allah ya bashi dabba 100. Wasu suka ce kai, dabbar da ya ba su amma ta kai 1000 wanda ya ba wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah da ya ga manzon Allah ya bashi wannan kyauta, sai ya yi gudu, ya je ya sauri, ya tarar da mutanensa, ya tara su, ya ce: "Aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ada'a man la yakhsha al-faqr." Wallahi ku niyya ku musulunta, lalle wannan manzo Annabi Muhammad manzo ne da yake kyauta, kyauta irin ta wanda baya jin tsoron talauci. Ku diba abin da ya bani. Wannan shi ya wuce kenan, alkhairi na sawar wanda bai gane addini bai gane addini. Kyauta tana sawar wanda bai fahimci addini bai fahimci addini. Shi ya musulunta, kuma ya zo yana kiran bayan Allah, mutanen garinsu, mutanen ainihin watan ƙauyensu, yana cewa ku musulunta, lalle Muhammad yana kyauta, yana alkhairi, kyautar da waton ka ce baya jin tsoron talauci. Ku diba abin da manzon Allah ya bani, ya ɗauka ya bani, na roƙa ya bani. Wasu bayan Allah sun zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su uku, suka roƙi manzan Allah, manzan Allah ya ba su. Suka je suka dawo, suka roƙi manzan Allah, manzan Allah ya ba su. Suka je suka sake dawowa, suka sake roƙon manzan Allah, manzan Allah ya ce: "To, wannan shine abin da ke wurina, amma wanda ya hankuri Allah zai hankurar da shi, wanda ya kame kuma Allah zai kai buƙata ti." Wannan yana gwada manzan Allah idan ka kai buƙatar ka, lalle babu shakka yana iya kwashe duk abin da ke ga hannunsa ya baka don kai ka samu biyan buƙatar ka. Wannan ana son a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, in muka dibi halin da ƴan uwa suke ciki a yanzu, wallahi bayan Allah suna cikin wani hali, mummunan hali, ta da zaka tarar da bayan Allah mutum baya iya samun abin da zai ci a gidansa, a lokacin da kuma muna tare da bayan Allah masu kuɗi waɗanda Allah ya ba arziki. Wani ma makwabcinka ne, wani ma unguwarku guda, wani ma kana hira da shi, wani ma ila wurin hira guda da shi, za ka zo hakon da yunwa, amma shi yana can yana shaƙe da kuɗi a cikin ɗakinsa. Ya ku bayan Allah, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ya ku bayan Allah, ƴan uwana na musulunci, ku sani lalle Allah ya jarrabe ku da wannan dukiya. Allah ya ba ku wannan dukiya saboda ya gwada cewa wane ne daga cikin ku zai yi ƙoƙari ku yi tsere-tsere, ku yi rigangantu wajen aiwatar da ayyukan alkhairi don ku samu shiga aljanna. Wannan shine dalilin kawai ba ku wannan dukiya. Wanda ya yi ƙoƙari ya nemi taimakon Allah akan yin da'a ga Allah akan wannan dukiyar, ya ciyar da ita saboda a cikin hanyoyin alkhairi, lalle wannan za ta zamo sanadiyar da zai samu yarda Allah, ya samu gafara Allah, kuma ya samu shiga aljanna. Allah ya ba shi dukiya, ya yi ƙoƙari ya yi aiki da ita wajen tabbatar da abin da Allah ke so, ya taimaka ma bayan Allah, ya taimaka ma ainihin miskinai, ya taimaka ma talakawa, ya taimaka ma masu buƙata, kuma gefe ɗaya ya taimaki addinin musulunci. To wannan sai ya zama sanadiyar abin da zai sa ya samu yarda Allah, kuma ya samu wato ainihin rabo na aljanna. Allah ya sanya mu a cikin aljanna. Allah yake cewa: "Innal ladhina yatluna kitaballahi", lalle wa'annan da suke karanta littafin Allah, "wa aqamas salata", suka tsayar da sallah, "wa anfaqu mimma razaqnahum", Allah ya ce suka ciyar daga abin da muka azurta su, suka yi sadaka, suka yi kyauta, suka taimaki addini, sirran wa alaniya, sun ciyar da addini, sun taimaki bayan Allah sirran, asirce. Ka zo ka tarar da makwabcinka yana cikin wani halin kakani kai, abin da ma za a ci a gidansa baya da, ka ɗauki buhun masara ko buhun shinkafa ko buhun dawa a cikin dare ka sallama mai ka bashi, ka ɗauki kuɗin ceho ne ka bashi. Wannan shine sirran, ba wanda ya sani. Wa alaniya, kuma ko ka ciyar a bayyane ma, ka ɗauka ka tara bayan Allah, ana cikin yunwa, ana cikin halin kakani kai, kai kana da sito-sito na abinci, ka kirayi bayan Allah sun yi layi, ka ɗauki abincin nan ka ba su, ka taimaka musu. Yarjuna tijaratan lan tabur. Masu irin wannan aiki suna neman, suna ƙaunar wani kasuwanci wanda ba hasara cikinsa. Shine kasuwancin da Allah ya kirayi masu imani, shine taimaka ma addini da ainihin dukiyar da Allah ya baku. Liwafihum ujurahum, Allah ya ce irin wa'annan mutanen Allah zai cika musu ladadakin su, wa yaziduhum min fadlihi, kuma zai ƙara musu a cikin falalarsa. Allah ya ƙara mana a cikin falalarsa.
Ba wanda ke samun wannan, ya ku bayan Allah, sai wanda yake ƙoƙarin ciyar da dukiyarsa domin Allah, yana ciyar da ita sirran wa alaniya. Ya ku bayan Allah, lalle ku sani ciyar da wato ainihin dukiya saboda Allah wani alkhairi ne da bawa yake aje makansa, wani asusu ne bawa yake aje makansa saboda gobensa, lahirarsa, don in ya mutu gobe alkiyama ba abin da zai amfane shi wallahi sai abin da yi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Idan dan adam ya mutu, babu abin da zai amfane shi sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Kuma Allah ya ce aikinsa za a nuna masa. To ashe tun da ka san makomarka dai watan wata rana dole sai ka koma wurin Allah, to yi ƙoƙari ka aiwatar da aikin da za ka aje makanka domin samun rahamar Allah gobe alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Don hakan ga yin sadaka da taimaka ma bayan Allah da yin kyauta watan wani abu ne da bawa yake aje ma kansa saboda gobensa, kamar yadda Allah yake cewa: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin." Babu wani abun da za ku gabatar na alkhairi face kun gabatar da shi ne kawai dan kanku, kuma tajiduhu inda Allah, za ku same shi a ji a wurin Allah. Duk abin da ka ciyar, duk abin da ka taimaka, wallahi asusu ne a wurin Allah zaka iske shi yana nan aje, baya gara baya gumda. Ƙarshen ta ma Allah zai lullunka maka da mafificin abin da ka bayar. Allah ya ce: "Huwa khairan wa a'zamu ajra." Wato shi wannan abin da kun ka ciyar shine mafifici, kuma shi yafi ya girman ainihin lada. Allah ya ba mu ikon ciyarwa saboda girman neman lada Allah. Ya ku bayin Allah, yin sadaka yana daga cikin amfaninta, waton tana ainihin karkare kurakuran bawa, ta gafarta mai zunubansa, ta ainihin bice dukkanin wani laifi da yake aiwatawa zuwa ga Allah, kamar yadda ruwa suke bice wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa: "Ku yi sadaka ya ku bayan Allah, ko da ainihin dabino ne, domin wannan dabinon yana ainihin taimaka ma wanda ke cikin jin yunwa. In ya sa shi ya ci shi, to zai je ya samu wani abu a cikin cikinsa. Kuma bayan wannan, wannan dabinon ma da kun ciyar, to yana ainihin watan bice kurakuranku, ya goge su kamar yadda ruwa suke bice ainihin wuta." Ya ku bayan Allah, lalle a cikin sadaka akwai ainihin taysirun ala ibadillahi almu'minin, akwai sawwaqawa da taimakawa da kuranya bakin ciki ga bayan Allah mu'minai. Mutunan da yake cikin bakin ciki, ina cikin damuwa, duk mutunan da ya waye gari a gidansa ba abin da zai ci, a gidansa ba abin da zai sha, a gidansa watakila ga yara ba lafiya, al'amari ya dame ko wani ɓangare, irin halin da muke ciki, ka zo ka taimaka masa, ka kuranye bakin ciki, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna irin gara basar da zaka samu. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah ya ce: "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya, nafasa Allahu kurbatan min kurbi yawmil qiyama." Duk wanda ya kuranye bakin ciki ga wani mumini, ga wani bawan Allah daga cikin bakan cikin duniya, ya waye gari bai da abin da zai ci, ya waye gari bai da abin da zai sha, ya waye gari bai da abin da zai sai ma 'ya'ya ne magani, ka taimake shi, ka ɗauke mai wannan bakin ciki, ka cire mai wannan bakin ciki, to Allah ya yi alƙawalin gobe alƙiyama zai kira ka, kana cikin bakin ciki, kana cikin damuwa, kana kayi tsulu tsulu da ainihin zunubai, ka tara zunubai, ka diba gabas da yamma, zunubi ya kewaye ka, kana cikin damuwa, kana ganin cewa lalle yau idan ka kai za a yi maka hisabi, lalle babu shakka za ka shiga wuta. Kana cikin wannan damuwa, Allah zai kiraye ka ya ce ka taimaka ma wane a wata rana, ka ci da bakin ciki ga wani bawan Allah yana cikin halin kakanikai, ka ba shi abinci, ka ba shi abin sha, ka ba shi abin magani, ka cire mai wannan bakin cikin. To mun yi alkawali tun wannan lokacin cewa lalle kai ma za mu cire ma bakin ciki a yau ranar tashi alkiyama. Allah sai ya cire maka wannan bakin cikin, ya gafarta ma, ya je ka shiga aljanna. Jama'a, akwai bakin cikin da ya kai bakin cikin da za a ce ka zo gaban Allah za ka shiga wuta? To wannan bakin cikin Allah zai magance maka shi a lokacin da kake ƙoƙarin magance ma bayan Allah bakin cikin su a yau wannan duniya da muke ciki. Ya ku bayan Allah, wallahi bayan Allah suna cikin bakin ciki na talauci. Wallahi bayan Allah suna cikin damuwa ta talauci. Wataƙila ban sani ba ko don ƙila mu muna shugabannin addini ne muka san da wannan, ko kuma watakila har su mawadatan sun san da wannan. Wallahi ya ku bayan Allah, ba wata jima'a da za a yi Face abin da ake samu masallacin nan, ƙarshen ta ga bayan Allah ake raba shi. Ana ƙare sallah sai an ga jama'a masu yawa suna sun ce wallahi ba su da ma abin za su ci. A masallatin ne na hamsu salawatu haka al'umma ake fama da su. Kaga mutum ya zo ya tashi baya da abin da zai ci, baya da abin da zai sha, kuma aikin ma ya gagara ya samu wanda zai yi don ya ciyar da kansa. To ya ku bayan Allah, a lokacin da bayan Allah suna nan sun toshe maƙudan kuɗi, sai an tashi zuwa umara, ka tarar da mai kuɗi ɗaya ya ɗauki mata huɗu, ya ɗauki yaro ƙarami sama ga yaro 10 ko sama ga yaro 5, ya je ya kai shi umara. A lokacin da bayan Allah suna kwana da yunwa, ka ɗauki ƙaramin yaro, jinjirin yaro, ka kai shi umara da wani dalili? Da wani dalili? Umaran ma mustahabi ce, umaran ma sunna ce. In baka yi ta ba haka kuma wurin Allah, Allah bai tambaye ka ya ce don baka yi umra ba. Ko kai da abbaligi majiyin ƙarhi, in kan mutu baka yi umra ba, Allah bai tambaye ka ba. To ina ga yaro jinjiri? Kuna alfahari da wannan? Ga bayan Allah cikin halin kaka ne kai. Wallahi wannan ya kamata mu wa kanmu karatun tanatsu. Idan dai Allah ake nufi, idan dai kana neman yarda Allah, ya kai bawan Allah, ya za ka kwashe yaro jinjiri ƙarami ka biya mai umara sama ga naira miliyan 1 da wani abu, naira miliyan 10, ka kwashe suka tura yaro jinjiri ƙarami don ɗaya a zo kawai Saudiya ana nuna shi a cikin Facebook, ana nuna cewa ga rana an kwasa an kai. Miliyan 10 ɗin nan da in ka rabe ta ka sai abincin miliyan 10 kan rabe a garinku ko a unguwarku, Allah ɗaya san adadin mutanen za su yi ma addu'a ta alkhairi. Allah ɗaya san adadin waɗanda za ka cire ma baƙin ciki. Allah ɗaya san adadin waɗanda za ka tallafa ma su kwan cikin farin ciki. To ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani dukiyar nan da Allah ya bamu, wallahi jarraba mu ne Allah yi, jarraba mu ne Allah yi. Watan wata rana za mu tsaya a gaban Allah, Allah zai tambaye mu wannan dukiyar ina muka same ta, sannan mi muka ciyar, mi muka da wannan dukiyar. Wallahi babu abin da zai sance ka daga tambayoyin Allah gobe alkiyama sai aikin kirki da zaka da wannan dukiyar. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ku sani sadaka da taimakon bayan Allah wani aiki ne wanda in kayi, kada kai tunanin cewa kayi ka kare. A'a, a nan duniya ma Allah zai musanya ma abinka, kuma ya lullunka maka, kuma ya ƙara maka. Wannan alƙawarin Allah ne. Ka gwada ha gani, ko kai da an miskini, idan kana da wani abu, wani bawan Allah ya zo ya ce ba ni don Allah, ɗauka ka bashi. Wallahi kana bashi wannan abin, da yarda Allah ini ba zai ƙare ba, sai Allah ya musanya ma sama ga abin da ka ba wannan bawan Allah. Wannan alƙawarin Allah ne. Allah yake cewa wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Babu abin da za ku ciyar na alkhairi face Allah ya musanya muku, ya ƙara muku da abin da ma ya so. Kuma Allah shine mafificin masu azurtawa. Ya ku bayan Allah, mu taimaka ma bayan Allah, mu sani lalle sadaka, kada mu ɗauka cewa idan mun ciyar da ainihin bayan Allah da dukiyarmu, dukiyarmu ta ja baya ko ta ƙare. Bal ma Allah zai ƙara wannan dukiyar, kuma Allah zai sanya mata albarka. Manzon Allah yake cewa ma naqasat sadaqatun min mali. Wallahi sadaka ba ta ainihin rage dukiya, sadaka ba ta tauye dukiya, ya ku bayan Allah, bal ma tana ƙara dukiya, kamar yanda nassoshin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. Ya ku bayan Allah, na daga cikin amfanin sadaka, ita sadaka tana ƙara rufa asiri. Kalaman da mafi yawan mu, mai kuɗi da mara kuɗi da talaka da mai arziki, kowa abin da yake cewa Allah dai ya ruha mana asiri. To manzon Allah ya bayyana mana abin da ke sa a samu rufin asiri. Ya kai mai kuɗi, ya kai mai dukiya, ya kai mai arziki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yin sadaka yana kawo ruhin asiri, yana kuma sanya kuranye bakin ciki, yana kuma tunkuɗe bala'o'i daban-daban da aka rubuto ma ɗan adam. Akwai wasu abubuwa da Allah tabaraka wata'ala yake baka kariya a kansu, yake tsare ka, yake tunkuɗe masu, wallahi a sanadiyyar sadaka kawai, a sanadiyyar kana taimaka wa bayan Allah. So da yawa za a ƙaddarto ka da za a yi gobara a unguwarku, gidanka ya kama da wuta, komi ka rasa. A sanadiyyar sadaka da kake yi da taimakon bayan Allah, sai Allah ya tunkuɗe ma wannan bala'i, amma kai baka sani ba. So da yawa Allah zai rubuto a ainihin shagonka zai kama da wuta, Ya ƙone ba komai, amma sanadiyyar kana alkhairi, kana taimakon bayan Allah, kana cire ma bayan Allah bakin ciki, sai Allah ya tunkuɗe ma wannan bala'i, amma kai baka sani ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. So da yawa sadaka take tunkuɗe ma mai yin ta bala'o'i daban-daban waɗanda Allah kaɗai ya san su, amma ya tunkuɗe maka su sanadiyyar wannan kyautar da wannan alkhairi da wannan sadaka da kake yi, amma kai baka sani ba. So da yawa Allah yake tunkuɗe ma wani abin da zai samai na baƙin ciki da damuwa sanadiyyar kawai yana taimaka ma bayan Allah. Wannan duk sun sha faruwa. Don haka ya ku bayan Allah, idan ɗan adam musulmi zunubi ne yayi yawa, baƙin ciki ne yayi yawa, kurakurai ne suka yi yawa, aibubuka ne suka yi yawa, to abin da an magani shine ya ɗauki dukiyarsa ya ci gaba da taimaka ma bayan Allah. Akwai wani bawan Allah, Allah ya jarrabai da ainihin rashin lafiya, akwai arziki gare shi, ya ci yadda arzikin nan wajen wannan rashin lafiya, ya nemi magani, ya je waje, ba inda bai zo ba. Allah ya jarrabai da rashin lafiya, bai karɓi rayuwarsa ba, amma kuma yana yana ta wahala. Sai wani bawan Allah ya kai mai ziyara, ya zo wajen ganinsa, ya ce, "Alhaji." Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ni na san abin da an maganin rashin lafiyarka, wallahi da ka yi wannan Allah zai baka lafiya." Ya ce, "Mene ne?" Ya ce, "Abin da nake baka shawara, gashi Allah ya baka arziki, Allah ya baka dukiya mai yawa, kuma ga bayan Allah suna cikin matsala. Wasu ma mutane na tsammanin ka ko zakka baka fitarwa. To abin da nake baka shawara, ka yi ƙoƙari ka fitar da zakka, ka yi ƙoƙari ka taimaka ma bayan Allah, ka yi ƙoƙari ka cire baƙin ciki ga bayan Allah daban-daban da a wannan gari, wallahi Allah zai baka lafiya." Ya ce, "Ashe wani?" Ya ce, "Wallahi da kayi wannan Allah zai baka lafiya. Ina faɗa maka wannan magana bisa akan garanti, lalle tabbas da kayi wannan Allah zai baka lafiya." Wannan bawan Allah ya karɓi shawara, ya je fitar da zakka, ya ba bayan Allah haƙinsu, ya dawo kuma yana sadaka, yana taimaka ma bayan Allah, ya ana gayyato miskinai da bayan Allah da a cikin halin kakanake, yana taimaka musu. Wallahi kamin ajima wata ɗai Allah tabaraka ta'ala ya bashi lafiya. Ya ku bayan Allah, so da yawa wasu musibu da ake jarabtar mu da su, wallahi maganin su shine yin sadaka, maganin su shine yin kyauta, maganin su shine taimaka ma addini. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, mu dibi irin halin da bayan Allah suke ciki a yau, suna cikin halin kakanikai. Ita kuma wannan sadaka da kuke gani da wannan taimako da za a wa bayan Allah yana jawo alkhairai masu yawa. Babba daga cikin su yana jawo rahamar Allah, yana jawo tausayin Allah, yana jawo gafarar Allah. Allah yana gafarta ma kurakuranka, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wata boyar Allah, karuwa daga cikin karuwan Bani Isra'ila, ta je bakin rijiya tattarar da wani kare yana jin kishirwa, yana ainihin watan sheka kamar ya mutu. Ta ga halin da yake ciki, ta ainihin ɗauko kallabinta, ta ƙulla wasaki, ta sanya cikin rijiya, ta jawo ruwa, ta ba wannan karen. A sanadiyar ta manzan Allah ya ba sahabbai labari cewa wannan boyar Allah, Allah ya gafarta mata. To ya ku bayan Allah, idan dai mutum zai ciyar da ko zai shayar da kare wanda yake dabba, Allah ya gafarta mai, to ina ga wanda zai ciyar da ɗan adam wanda yake ambaton Allah? Ina ga wanda zai ciyar da wani gida daga cikin gida na bayan Allah wanda a cikin halin kakanikai? Don haka ga rahama ta Allah tana sauka ne a sanadiyar bayan Allah da ake taimaka ma. Kamar yadda manzo Allah yake cewa, "Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Masu tausayi Allah yana tausayin su. Da haka ya ku bayan Allah, ku tausayi waɗanda ke doron ƙasa wanda as mai tausaye ku. Idan muna son Allah ya tausaya muna, Allah ya kawo mana sauƙi, to mu kuma zama masu tausayin bayan Allah waɗanda a tare da mu. Mun san akwai talaka suna nan cikin halin kakanike. Yau al'amari ya cabe, yau al'amari ya riga ya rikice, komai ya lalace. Abin da yake mafi kaskanci a cikin abinci wanda can da ba a damu da shi ba, yau sai ka saka ₦1000 da wani abu sannan ka sai shi. Kuma bayan Allah, al'amari ya riga ya rikice. Ya ku bayan Allah, don Allah mu tausaya mu bayan Allah talakawa wanda a cikin halin kakanikai. Wallahi da wannan tausayin da za mu yi musu, Da wannan taimakon da za mu yi musu, da wannan tallafin da za mu yi musu, babu shakka za mu samu taimakon Allah. Allah zai cire mana wannan musiba da wannan halin da muke ciki, ya ku bayin Allah. Amma wallahi da zaran muka ce za mu yi biris da wa'annan bayin Allah, suna cikin halin kakanikai, suna kuka, suna kwana da yunwa, mu kuma muna can mun tashi arziki, babu shakka Allah zai ƙara ainihin shigar da mu cikin bala'i da musiba. Allah ya magance mana halayen da muke ciki. Ya ku bayin Allah, mu sani jan kunne na gaba da kuma faɗakarwa shine kamar yadda muka sani halin da muka ciki yanzu, muna da cikin halin kakanike wanda kowa ya riga ya san da wannan. A kwanan baya Allah ya jarrabe mu da abubuwa daban-daban na kashe-kashe da tashin hankali. Ko ina abin da ake cewa a koma ma Allah, a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah. Kuma muka ci gaba da ainihin addu'o'i, muna roƙon Allah, kowa ya koma ga Allah, aka yi ta addu'o'i har Allah ya kawo mana sauƙin nan. Wannan hikima ta yi ta, wannan rahama ta ne, tausayi ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tausaye mu, ya kawo mana sauƙin wa'annan abubuwa. Allah mun gode ma. Ga kuma wani hali mun shiga yanzu, al'amura sun rikici. To kullun shi musulmi yana da tsari mai kyau wanda Allah ta'ala ɗora shi akai. Musulmi baka da wahala muddin kana bai tsari na addini. Mu a addini, a musulunci, musulunci bai yadda da yin zanga-zanga ba, ba tsarin addini ne ba. Musulunci bai yadda ka wa shugaba zanga-zanga ba. Amma duk lokacin da ka ji matsi, ka koma wurin Allah, ka roƙi Allah, Allah ya kawo maka sauƙi. Shi Allah shi zai tilasta wannan shugaban ya zo da abin da zai kawo sauƙi ga al'umma, ko yana so ko bai so. Don hakan ya ku bayan Allah, hanya babba a cikin wannan halin da muke ciki a yau shine mu koma ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'o'inmu, mu ci gaba da yawaita istighfari, mu ci gaba da roƙon Allah ya kawo mana sauƙi akan wannan halin da muke ciki. Abin da muke ji na abin da yake faruwa a Nijar, shi ma wannan ba mu san abin da yake ɓoye a ciki ba. Allah kaɗai ya san abin da yake ɓoye a ciki. Amma a zahirinsa kowa na fassara, kowa na ɗumuman da yake yi. To amma dai shi ma abin da an makoma ta ƙwarai shine mu ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu na yadda komai lalace, abubuwa sun barkace, komai ya yi tsada, kuma ga halin talauci, ya Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah. Wa'annan shugabanni, Allah ka nuna musu abin da zai zama sauƙi gare mu, kuma ka cilasta musu yin shi. Allah ka nuna musu abin da zai zama sauƙi gare mu, mu talakawa, kuma Allah ka tilasta musu yin wannan abin. Allah ka ɗora su abin da zai amfane mu, ya amfane su, kuma ka tilasta su aiwatar da wannan aiki. Ya Allah, duk abin da zai kawo mana maci a duk inda yake, ya Allah, muna roƙon Allah ka kare mu daga wannan abin. Kuma Allah ka kare shugabanninmu da zo mana da wannan abin. In ma sun zo da wannan abin, to kuma Allah ka cilasta musu biyar hanyar da zai zama sauƙi gare mu. Wannan al'amari da ake ta maganganu a kai na subsidy, cire tallafi, ya kama maci. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kawo mana mahita a cikin wannan lamari. Allah ka kawo mana mahita a cikin wannan lamari. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan lamari. Kuma wannan shine hanya mafi kyau, ya ku yan uwa, mu ci gaba da addu'a, talakawanmu da masu kuɗinmu, matanmu da yaranmu, mu ci gaba da yin addu'a. Babu abin da ya kai addu'a. Babu abin da ya kai addu'a, ya ku bayan Allah. Musulmi, abin da Allah ya ɗora ka akansa shine ka yi ta addu'a a duk halin da ka samu kanka. Shi Allah yana jin ka, yana ganin ka, kuma shi zai kama ka ɗauki. Wa subhanaka Allahumma, ashhadu an la ilaha illa.